Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwana maza da mata, 'yan jarida da suke wannan wuri, ina muku barka da zuwa a wannan fada tawa mai albarka. Na kira taron manema labarai domin in jaddada ƙarin godiya da jin daɗi na bisa ga wannan jajirtaccen shugaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun, bisa ga tunanin shi da zama shi shugaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce shi da haɗa kan dukkanin 'yan siyasa wannan jiha tamu ta Zamfara. Domin abu ne wanda ya yi wanda ba a taɓa yin shi ba a wannan jiha ta Zamfara. Wannan shi nuna mana cewa wannan gwamnan namu shugaba ne ba mai son mulki ba, shugaba ne wanda ya sa Zamfara a zuciyarsa, shugaba ne wanda yake yi don Allah. Domin wannan abu shi ya nuna saboda Allah yake gabatar da dukkan ayyukan da yake gabatarwa a wannan jiha. Kowa ya sani irin halin da wannan jiha take ciki na rashin tsaro, ga gurɓacewar siyasa a cikin wannan jiha. Amma saboda tunanin shi ya tashi ya leƙa gidan kowa ɗan siyasa, ya cire girman kai wanda dama baya da shiya, ya zagaya ya same su, ya nemi haɗa kansu domin su zo a kawo cigaba wannan jiha ta Zamfara. Da haka nake kira, nake ƙara jawo hankalin shi, shi mai daraja gwamna, akan kada ya yarda da duk wani munafuki, duk wani wanda zai kawo mana ɓaraka da gulma da tsogobi a wannan jiha. Kada ya ba da kunne ga duk wani wanda zai kawo masa wani anci anci akan wannan tsari da ya zo da shi na alhairi. Kada ya ba da kafa ga kowane ne wanda ke wanda irin wannan damammaki na tsogumi, domin sun mai da tsogumi hanyar cin abincinsu. Kada ya yarda, domin ya ɗauko aiki na alhairi wanda zai kai mu dukkaninmu ganga. Idan ya ba wasu dama, to za su zo su ci gaba da ɓatanci tsakaninsu da waɗannan shugabanni su ma namu, waɗanda su wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba shi ikon jawo su haɗa kansu. Kamar da na faɗa ne, tun da jihar Zamfara ta ƙirƙiru ba a taɓa samun shugaba jajirtacce ba wanda yake son ya haɗa kan al'ummar jihar Zamfara wuri guda irin Muhammadu Bello Matawallen Maradun. Da haka muna yaba mashi akan wannan namijin aiki da ya yi, kuma muna ƙara kira gare shi akan ya riƙe wannan, kada ya saurari kowa wanda zai kawo mana ɓatanci akan wannan shi da aka zo da shi ya. Kuma ina kira ga su wannan shugabanni namu, mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar namijin duniya ne, ya yi ƙoƙari. Mai daraja sanatan mu Kabiru Garba Marafa ya yi ƙoƙari ƙwarai, domin mutane ne na ƙwarai. Bai yiwuwa a ce maka mutum wai ya zo ya yi gwamna a jihar Zamfara ko ya yi gwamna ko ina ne shekara 8, wai a ce bai da amfani. Kai ka san wannan magana ƙarya ce. Ko wace Abdulaziz bai da mutane, kai ka san munafikin Allah ne. So ya kai ƙara kawo mana husuma, ya kawo mana ɓatanci ga wannan abu. Ko wacce Kabiru Garba Marafa bai da mutane, munafikin Allah ne, ƙarya ya kai, bai san abin da a siyasa ba. Waɗannan mutane dukkaninsu shugabanni ne, kuma sun ɗauki mutanen jihar Zamfara tamkar 'ya'ya da suka haifa a kansu, domin lokacin mulkin su sun yi rawar gani kuma kowa ya gani. Idan muka bi wayannan munafukan mutane, mu kan mu in mun ƙara wannan mulki muka wuce, haka za a ce mana, za a ce mana me muka yi, kuma za a zage mu. Amma wannan tsari da shugabanmu gwamna Matawallen Maradun ya kawo shine tsarin da zai kai kowa tudun na tsira. Da haka muna ƙara jaddada godiyarmu ga mai daraja gwamna bisa ga hangen nesansa da tunaninsa da ganin ya sa jihar Zamfara a gaba, ba abin da a cikin jihar Zamfara ba. Muna ƙara godiya gare shi, kuma muna ƙara kira gare shi kada ya ba da kafa kowace iri ce ga kowane mutum, kowane ne shi, da zai kawo mai tsogumi domin ɓata wannan tsari da ya ɗauko na alhairi. So ina godiya ga dukkanin wanda ya samu dama Zuwa wannan taro na 'yan jarida. Allah subhanahu wa ta'ala bai da kowa gidansa lafiya. Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.